A yau bari mu tattauna akan wayansu abubuwa guda biyu wanda su ne use case da kuma utility. Da yawa sun buƙaci yin bidiyo akan wayannan abubuwan guda biyu domin suna confusing nasu ko kuma in ce suna complicating ɗinsu. Bari mu ɗauke su a taƙaice. Menene use case? Use case shine solution ko kuma in ce problem and solution da project suke providing. Kowane project ko kuma in ce cryptocurrency gaba ɗaya muna expecting ya magance mana wasu matsaloli ne, ko kuma in ce ya gano wasu matsaloli da muke fama da su ne ya zo domin ya magance mana. So idan da a ce cryptocurrency bai magance mana kowace matsala ba, babu abin da za mu yi da shi a cikin rayuwarmu. So shi wannan use case is all about problems and solution, saboda idan har babu matsala, babu buƙatar mafita. Dole sai ya kasance ana da wata matsala da ake fama da shi a wani particular waje kafin nan a providing solution. So duk inda ka ji an ambaci use case, ana nufin solution, ma'ana magance wata matsala da project suka zo su da shi. Kowane project out of projects guda miliyan 1 da kuma miliyan 2 da muke da su a cikin kasuwa, kowane coin ya zo ne ya magance wata matsala. Duk da a gefe guda akwai coins ɗin da ba su zo don komai ba, misali an kirkire su ne don wasa, ko kuma akwai shit coins wanda an kirkire su ne of nothing, kawai an kirkire su ne da users da suka da community da project team ɗin dukansu sun zo su scamming juna ne, ma'ana sun zo su cuci juna ne. So in dai ana magana akan projects ingantattu, to dole use case yana ana buƙata a samu use case a under wannan project ɗin, shine mafitar da ya kawo wa al'umma. Shi use case ana samun shi akan project, ko kuma ya kasance shi wannan project ɗin ya zo ya magance wata matsala ne a ƙarƙashin wani project ɗin. Misali yanzu idan mun ɗauki Ethereum, use case na Ethereum shine smart contract, ma'ana harkokin ɗora abu akan blockchain, ma'ana ba da damar a zo a ɗora abu akan blockchain. Zaka iya zuwa kai building application, zaka iya zuwa kai building token, zaka iya zuwa kai building duk abin da kake so. Shine primary abin da Ethereum ya zo ya magance. Da ba a iya wannan abu, ba a iya zuwa a deploy smart contract akan blockchain, sai dai mutum ya gina blockchain ɗin shi nashi na karan kanshi kafin nan ya iya samar da cryptocurrency a kasuwa. So amma zuwan Ethereum sai ya kasance ya magance wannan issue ta hanyar building smart contract. So wasu da suka zo su sun yi magance wani abu ne da Ethereum ya kasa magancewa. Project ne guda da suka zo su wasu sun magance abu a kansu ba, a'a, sun magance abin da Ethereum ya zo magance. Misali kamar irin layer 2s, irin su Optimism, irin su Arbitrum, irin su Base, duka wayannan blockchains ne ko kuma in ce projects ne wayanda su an gina su ne a ƙarƙashin wannan Ethereum din domin su magance masa wani issue na sauri ko kuma issue na security ko wani abin da yake fama da shi. So idan mun kalla, za mu ga cewa irin wayannan projects din su ma suna da use case nasu na karan kansu, shine su magance wa Ethereum matsala. A gefe guda akwai project da dama wanda sun zo su magance irin issue na interoperability, tsarin tura wani abu daga blockchain zuwa blockchain wanda babu shi da a baya. Akwai abubuwa irin wayannan project, akwai irin su Polkadot. Bayan su wayannan wayanda suka gina individual, akwai project sosai to wanda ba zan iya na manta sunan su. So amma akwai project da suka zo ƙarƙashin Ethereum domin su magance masa wannan issue na interoperability. So da fatan an fahimci use case. Shi use case shine mafita da project suka kawo kasuwa. So kowa a cryptocurrency space, kowane project a cryptocurrency space yana solving problem ne ma karan kanshi ko kuma wa wani project ɗin. So idan kuma aka yi magana akan project utility, ana magana ne akan amfani da za ka iya yi da project token, ma'ana coin na da ke ƙarƙashin project. Idan ka mallake shi, me za ka iya yi da shi? Wannan shine token utility ko kuma project utility. So duk wani project idan ya zo ya gina, bayan ya gina wannan problem and solution, that's use case da muka yi magana a gefe, yana samar da utility akan coin ɗin shi, wanda shi wannan utility ɗin shine zai tabbat zai ƙara zai samar wa da wannan coin ɗin daraja, ma'ana zai samar masa demand ma community da ke ƙarƙashin wannan ecosystem ɗin domin ya dinga tasan masa farashi ko kuma yana saukar da farashin shi. Inda mun sani dai cewa wannan demand and supply ɗin shi yake driven price a kasuwa. So shi wannan utility din yana nufin amfani da zaka iya yi da coin. Misali yanzu mun ɗauka kamar yadda muka misali da Ethereum, bari misali da Ethereum a wannan ɓangaren ma. An ka ɗau Ethereum token ko kuma Ethereum coin, me zaka iya yi da shi? Zaka iya amfani da shi domin biyan gas fee wajen deploying smart contract akan blockchain. Zaka iya biyan fee domin transaction, ma'ana daga wallet ina zuwa wallet ɗinka, idan zan tura maka coin, abinda zan biya shine Ethereum as in fee. Sannan kuma zan iya amfani da Ethereum wajen biyan governance, zan iya amfani da Ethereum da abubuwa da dama da ke ƙarƙashin wannan ecosystem din. So shi Ethereum token, native token da ke ƙarƙashin Ethereum, an yi designing din shi for wannan purpose din. So shine utility. So ya kasance zaka iya amfani da wannan coin din don kaza. A wani project din za ga irin project da aka gina su ɓangaren game, Za ga cewa coin ɗinsu da shi zaka iya siyan irin su bindiga ko mota ko bullet ko whatever da ake amfani da su a cikin wannan ecosystem ɗin. So kowane project, kowane coin yana da native token da ke karkashin shi, wanda shi wannan coin ɗin aikin shi shine a dinga hada-hada da shi. So shi project utility, ko kuma in ce token utility, yana shafar iya wannan coin ɗin ne. So idan zai kasance project ba su da coin a ƙarƙashin su, so zai kasance ba su da, babu wani utility, tunda ba za a iya hada-hada da native token ɗinsu ba. So amma as far as project utility is concerned, dole doliya a kawo wannan token ɗin. So shi utility yana nufin amfani da za ka iya yi da coin idan ka rike shi. So shine kawai tambayar da za ka yi project: menene utility ɗinku? Shine menene amfani da wannan token, me zan iya yi da wannan token ɗin apart from buying and selling? Tunda mu yanzu as in mutane, investors, ko kuma mun ce retail traders wanda muke siye da siyarwa, target ɗinmu shine in mun saya coin ɗin, darajar shi ya ɗaga. Idan yanzu na sai coin, burina shine wannan darajar coin ɗin ta ɗaga domin in ci riba in fita daga kasuwa. So amma su wannan project ɗin sun kirkire shi ne domin wani abu, shine domin a dinga hada-hada da shi dan kaza, ko kuma domin a dinga hada-hada da shi dan wasu abubuwan da dama. So amma ni a matsayina na ɗan kasuwa mai siya dan ya ci riba, zan saya ne in aje, in yi analysis, in ga zai tashi, in saya, in aje, in sayar, kamar yadda sauran kasuwanni suke yi: kasuwan forex, kasuwan stock da kasuwan indices, equity, duka sauran wayannan kasuwannin suna leveraging wannan movement ta price ɗin, tashi da saukan price, domin su ci riba. Idan mun ɗau kuɗi yanzu, kuɗi amfanin shi shine ka ɗauka ka je kai siye da siyarwa, ka je ka sai abubuwan bukata, abinci, mota, gida da sauransu. So amma wani shi yanzu yana ɗaukar kuɗi ne ya je ya hada-hada da shi ya ci riba. Yana sayan kuɗi domin ya ci riba. Zai sai kuɗi wannan ƙasa against wannan ƙasa. Idan ya kasance kuɗin wannan ƙasan ya faɗa against wancan ƙasan, ya ci riba. Idan ya kasance wancan ya tashi against wannan, ya ci riba. So shi haka yake. To wannan shine bayani a takaice akan project utility da kuma project use case. So I hope you enjoy the video. If you like the video, don't forget.